Afirka domin samun haɗakar hannu ko kuma yarjejeniya wacce za ta bayu zuwa cimma waɗannan manufofi da za mu faɗo a gaba. Wato sama da mutane 1,500 ne suka samu halartar wannan taro. Wato jami'an gwamnatin ƙasashe guda 54 ne suka halarci wannan. An samu halartar ministocin harkokin wajen ƙasashen Afirka guda 45 sun halarci wannan taron. Sannan an samu manyan 'yan jaridu guda 175 da suka halarci wannan taron don ɗaukar rahoto. Sannan jami'an gwamnatin Russia guda 123 ne suka samu halartar wannan taro. Sannan an samu halartar ƙasashe guda 52 da ke cikin Afirka. Sannan an samu wato ƙasashe, ko in ce 'yan volunteers, masu volunteer guda 500 da su ma sun halarci wannan taro. Saboda haka in ka haɗa lissafi ne da an samu mazauna waɗanda suka halarci wannan taro sun kai guda 1,500. Wannan partnership, ko in ce wannan haɗaka da za a yi da yarjejeniya da za a ƙulla da Rasha da Afirka, wato ta mai da hankalinta ne akan waɗannan gurare ko haɓaka waɗannan fannoni da za su zo nan gaba, wanda zan karanto su yanzu. Na farko shine security, peace and sovereign development. Na farko shine samar da tsaro, zaman lafiya da kuma wato ci gaban mulki, ma'ana ci gaban mulki mai ɗorewa, wanda dukan waɗannan muna buƙatar su. Muna buƙatar tsaro, muna buƙatar zaman lafiya, muna buƙatar kuma ingantaccen mulki, ma'ana tsarin mulki mai inganci. Abu na gaba shine samar da food security, shine samar da abinci, korar yunwa, wanda dukanmu Afirka mayunwata ne, a cikin yunwa muke. Duk ɗan Afirka buƙatarsa abinci. Idan abincinsa ya ƙasa, hankalinsa tashi, in ma iya da wato iya da ƙarfin tarawa kenan. Idan ko bai da ƙarfin tarawa, tunaninsa ma kullum ya fita ya samo iya wanda zai ci. Wanda yake da buhu 5 ko buhu 6 a Najeriya ba shi da kwanciyar hankali, ko a Afirka. In ya kalli yawan abincin, ya kalli iyalinsa, ya kalli abin da zai na kallon sun ƙare, bai san ya za a yi ban sun ƙare. Wannan shine halin da aka jefa mu a ciki. Amma ƙasashen da babu yunwa, ba wanda zai tara maka ko da kilo 25 a gida. Ba a ajiye abinci da yawa a gida. Ba a ajiye abinci da yawa a gida. Duk ƙasashen da suke da arziki, ba wanda zai ajiye maka abinci da yawa. Abincin ba wuce kilo 10, kilo 3, kilo 4, kilo 5, baya wuce haka a gida. Saboda me? Saboda da arziki ƙasar babu yunwa. Tara abincin da muke yunwa ce ai, tsoro ne muke yi. Sannan Rasha za ta taimaka wa ƙasashen Afirka wurin samun isasshe kuma ingantacce ruwan sha domin fitar da wannan yanki daga matsalolin lafiya da kuma gurɓacewar muhalli, wanda ya ɗauki dukkanin population, ma'ana adadin jama'ar da suke wannan ƙasar. Rasha ta yi shiri wanda za ta fitar da wannan yanki na Afirka daga wannan hali na ƙarancin ruwa da kuma rashin samun ingantacce wadataccen ruwan da za a yi amfani da shi don inganta lafiya. Rasha za ta zo da sabon tsari na harkar kulawa da harkar lafiya. Wato za ta zo da wato ana ce da shi New Healthcare System Style. Sabon tsari ne wanda zai kula, wanda za a yi wa wato za a yi wa harkokin gudanarwar lafiya gyaran bawul, wanda za a canza al'amura da yawa, wanda zai bayu zuwa ga wato ingantacciyar lafiya. A daina bai da ɗan adam kamar wato abin neman kuɗi. A baka maganin da an san ba zai warkar da ciwon ba, sai dai kai ta shan magani, kullum kuɗinka yana ƙarewa a harkar magani. Wato an mai da harkar magani ta koma lucrative field of investment, harkokin zuba jari kawai aka mai da harkar magani. Ta koma harkar lafiya ta zama harkar kuɗi ba manya, wanda ba gino ta kan haka ba. Ya kamata akwai humanity, akwai kuma ƙoƙarin wato mutuntaka da kuma wato ceton rai da abubuwa da tausayi a ciki. Amma a halin da ake ciki, an mai da tsarin ya koma harkar neman kuɗi, harkar ɗan adam, lafiyar ɗan adam, jikin ɗan adam ya koma shine da shi ake neman kuɗi. Wannan tsari za a kau da shi, kuma za a zo da sabon tsari da zai zo da tausayi da kuma wato samar da lafiya mai ɗorewa. Sannan za a inganta da kuma samar da ingantaccen ilimi, wato development and availability of education. Sannan za a establishing humanitarian ties, ma'ana za a samu kayayyaki, ko in ce za a kafa hanyoyin samar da agaji, ma'ana hukumomin samar da agaji, wanda duk sanda wani abu ya faru na gaggawa, haɗari ya sami, bala'i ya faɗa, wato wani abu ya faɗo na damuna ko na abubuwa dai da yawa da suke zuwa na da suke buƙatar agaji, to za a samar da sabbin hukumomi da kuma tsare-tsare na samar da wayannan kayayyakin agajin.
Za a samar da energy security, wanda shi ma abubuwa ne waɗanda Afirka take buƙatar su. Sannan uwa uba wanda ya fi kowanne daɗi shine ƙasar wato Rasha za ta duba yiwuwar da kuma wato inganta tsare-tsare wanda zai bayar da yankin gaba ɗaya na Afirka, za ta mayar da shi tsarin BRICS, abin da suke kira da wato global green economy, wato za a samar da wato arziki wanda wani tattalin arziki wanda zai taɓa kowa ba tare da kuma ya cutar da wani ba. Kamar yadda aka san green ana nufin kamar tsiro kenan, in an sha maganin tsiro ai ba a samun matsala ta side effect ko wani chemical wato alteration. To shi ma ana nufin wato global green economy, ana nufin tattalin arziki mara cutarwa ga al'umma wanda zai zama kowa ya amfana, ba irin tsarin da ake kai a yanzu ba na jari hujja wanda talaka yake shan wahala, mai kuɗi kuma ke ƙara kuɗancewa. To yan uwa, wannan shine tsarin da wato shiri da aka shirya wa ita Afirka, wanda kuma tasirin da Rasha da Iran da zai shigo cikin ƙasar Afirka shine abin da Isra'ila ta tsana, kuma shine abin da take ƙoƙarin karewa, shine abin da ya sa kuka ga wannan ambasada na Isra'ila ya fito yana wayannan maganganu, saboda ya san tasirin ƙasar mu Najeriya da yadda take, duk abin da ta karɓa zai zama shine matuƙar tasiri. To wannan shine abin da ya kawo shi yasa yake wayannan maganganu, yake cewa Iran ƙasa ce ta 'yan ta'adda, ƙasa ce da take ƙoƙarin yaɗa ta'addanci ko wani abu mai kama da wannan. Wai ɗan Isra'ila ne yake kallon mutanen duniya yake ce da su 'yan ta'adda. Wai ba Isra'ila da kullun ya mai da kashe mutane wato sana'arsa, ya mai da kashe mutane yadda kake cin abinci na wajibi, haka ya mai da jinayen yara ƙananu da duk wani kalar rashin imani na duniya ba wanda ba su aikatawa. Wayannan mutanen Allah ma ya cire musu kunya. Wallahi da zan interview da wani daga cikin irin wayannan mutanen, sanda yake yin magana zan riƙa nuna masa bidiyon abin da suke yi, na san da wahala ya iya maimaita wannan abin. Yana yin magana ina ɗora mutane bidiyon abin da suke kashewa, wataƙila in bai gane ba zai gane abin da nake son faɗa masa. Saboda haka yan uwa, ina ƙara kira gare mu, abin da yake a hannunmu yanzu shine addu'a. Kuma na sha faɗa, na ƙara faɗa, na ƙara faɗa, ina ƙara maimaitawa, shine wannan yaƙi da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, yan uwa ko sani wayannan jinaye na Falastinawa da suke ta zuba, wallahi duniya suke wa yaƙi, duniya suke wa yaƙi. Jinayensu ne suke zubarwa, jinayensu ne da rayukan suke zubarwa a madadin duniya. Lokacin da za a kai ƙasar Isra'ila ƙarshe ta faɗi, lokacin jama'a za su gane wayannan jinayen ashe jinayen zinare ne suke zuba ba a sani ba. Wato Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tara wayannan abubuwa, an bar su suna ta wannan yaƙi ne saboda mu mu samu nasara abin da suke so mu samu. Ku sani yan uwa, idan Allah ya sa yanzu kun fara gani dai yaƙin nan da aka fara yi, aka fara kai Isra'ila ƙasa, aka ɗan fara raunata ta, kuna kallo Amerika ta yi rauni, kuna kallo raunin Isra'ila ya sa Amerika ta yi rauni, raunin Amerika ya sa yau gashi Rasha har ta fara tsallakowa, Iran ta fara tsallakowa, al'amura sun fara buɗewa. Afirkan ake son a ceta, wanda mu rabonmu da mu samu 'yancin kai mu yi rayuwa irin wacce wato za mu shige ta a yanzu, wallahi sama da shekara 200 ma mu samu wani rayuwar ba. Tunda tun daga mulkin mallaka, to tun kafin ma a shigo mulkin mallakan wani irin rayuwa muke yi? Tun kan a shigo mulkin mallaka wace kalar rayuwa muke, yan uwa? In banda lokacin da jihadin Shehu Usmanu ya zo ya kafa daula, yan uwa ku tuna, ya kafa daula, wannan lokacin ne aka yi zamani mai daɗi saboda da musulunci ke gudanar da ƙasar Hausa. Amma bayan wannan lokaci da wannan dauloli suka faɗi, daular Mali ta faɗi, daular Ottoman Empire ta faɗi, duk suka faɗi. To tun daga wannan lokaci Afirka muke faɗa cikin masifa. Aka zo aka mana cinikin bayi, aka zo aka ba da yanci, amma aka zo aka mana imperialism, irin mulkin mallakar da ake mana, muna ji muna kallo, ba mu da ikon sarrafa arzikin da Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu. To a yanzu ne fa Allah zai ba mu wannan yancin. Allah ya turo mana wani mutum da duk duniya babu wanda yake da kima irinsa, irin baƙin mutum. Kuna kallo mutanen nan taro ake yi na dukkanin ƙasashen duniya, amma baƙaƙe shugabanni na shigowa, da kansa ya miƙe ya fita daga inda yake ya je can bakin titi, bakin wato bakin gate ɗin ya je taro su. Amma manyan shugabannin ƙasashen duniya sun zo, miƙewa kawai yayi, amma bai je can ya je taro su ba. Wannan abu ne da yake nuna yana ƙaunar baƙaƙe, iya tausayin baƙaƙe, yana son mu, yana ƙaunar mu. Saboda haka tsari ne da idan mun bi shi, Allah Subhanahu wata'ala zai kawo mana sauƙi ta wannan hanyar. Wato su kansu shugabannin Ba san ta ina sauƙin Allah zai zo mana ba. Ba sani ba. Da yawan in za a tambayi shugaban nan a ce ina aka dosa, wallahi bai sani ba shi ba. Bai sani ba, saboda damalmalawar da Yahudawa suka yi wa duniya. Sun damalmala al'amura. Sun yi amfani da wasu Yahudawan da suke cikinmu waɗanda suka biye masa da san ransu, sun gina abubuwan da wallahi ba mai iya rushe su yanzu in ba Allah ba. To Allah ne ya cizgo jijiyar yanzu, ya ɗauko jijiyar yanzu yake yaƙatta. Mu ma ko muna son mu dafa da wannan, mu dafa da addu'a, mu dafa da addu'a da haɗin kai. Ba abin da zai ceci ƙasar Arewa ko ƙasar Afirka.